Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da saduwa a cikin littafin da muke ci gaba da kawo muku mai suna Abadan. Idan har mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda Adnan ya dawo fuju-fuju tamkar mahaukaci, inda ya tsaya yake ta na bincike gami da faɗa mata cewa yau duk abin da yake so sai ya kwasa. Bayan ya samu daman kwashe abin da yake so ɗin, ya gama zuba mata rashin kunya, ya ce, "To ni fa na tafi ne, sai wata haɗuwar."
Ta ce, "Wallahi Adnan, idan har ka sake ka tafi min da dukiya, sai na tsine maka albarka. Bulcilcin da zaka min kenan, matsiyacin yaro." Dariya ya shege da ita, kana ya ce, "Kin daɗe baki tsine min ba ne. Kin ga idan ma kin so a sa miki lasifika a baki ki yi ta gaya ma duniya cewa kin tsine ma Adnan. Damuwar ki ce, ni kam dai na ɗibi rabona, domin kuwa na gaji da gafara sa ban ga ƙaho ba." Ya ce, "Idan na gurin Abdallah sun samu, kya iya kira na mu ci tare." Baya ya faɗa yana ɗaga mata hannu sake da tare da sake runguma jakar da ya da duk dukiyar Nenan a ciki, yana ficewa daga ɗakin. Ihu ɓarawo ta dinga zabga masa, amma a banza, don babu kowa a cikin gidan idan ba security ba da ke bakin gate. Su kuwa sun san babu kowa a cikin gidan idan ba daga ita sai ɗanta ba. Haka ba su kula ba, domin suna tsammanin ciwonta ne ya tashi, wanda dukkaninsu sun ɗauka ciwon hauka ne ya same ta. Hakanan ta ƙaraci ihunta, ta fashe da kuka mai cin rai, tana tsine ma Adnan tsinuwa sosai. A haka Zubaida ta zo ta tadda ta. Ko da ta gama mata bayani, dogon numfashi ta ja tana faɗin, "Tabɗi jam, ni ce kenan zan tashi a tutar babu? Wannan wace iriyar magana ce ma mara daɗin ji?" Ta ce, "To wallahi ba zan zauna da kaina da kyauna da komai rayuwata ta ƙare a taltal babu ba. A banza wancan tsinannen mai ƙiran samudawa ya yi awon gaba da ni ko ya kashe ni. Gwara tun yanzu na sama ma kaina mafita." Ta ce, "Zuwa zan yi na cire cikin nan na shiga sabuwar rayuwata, tunda ina da masoya na gani na faɗa masu kuɗin gaske masu yawa kuma. Gwara na je wallahi na yagi rabona ni ma na kafa kaina." Tana gama faɗin haka ta haura gadon ta fara cire ɗan kunnen gold ɗin da ke kunnen Nenan, haɗe da bangles da zobenta, wanda ta tabbata Adnan bai lura da su ba, domin da ya kula da su babu abin da zai hana sa yin gaba da su kamar yadda ya yi da waɗancan ɗin. Ta ce, "Ke ma Zubaida haka za ki yi min? Ashe dukkaninku matsiyata ne? ‘'Ya'yana na cikina babu mai sausayi na, ku ne ma ɗin masu rusa ni." Tsayawa ta yi cak tana kallon ta, tab, lalle ma ne ne. Ta ce, "Don Allah baki ji kunyan karki ba? Adnan ma ya yi miki haka, ballantana ni." Nenan ta ce, "Yanzu dan Adnan ya yi min haka ke ma sai ki biye masa?" Ta ce, "Ahab, sai fa ki yi, ina ganin kin daɗe baki ga yawun bakin ki ba ne." Ta ce, "Ai tun da kika shiga tsakanina da Abdallah aka min asiri aka cire min son sa, to wallahi ni ma sai na shiga duniya, kuma babu ni babu aure. Rayuwar bariki ta biye min inda zan je na zuba jarin jikina na kuma samu kuɗi." Tana faɗin hakan tana sabule-sabule dukkan wani abu da ya saura wanda Adnan bai gaba da shi ba sai da ta ɗauke. Cikin haka ta yi katari da takardar wani gida, nan ma ta ɗauke shi. Tana jin Nenan na ƙwara mata kira har ta koma tsine mata ita ma, amma kallon arziki bata ishe ta ba. Ta yi gaba abinta don ta riga da ta san uwar tasu ba imani ce da ita ba. Don me ita kuma za ta ji tausayinta? Ai dama an ce raba arne da makami ibada ne. A ranar bata bari ta kwana ba, ta haɗa yanata yanata ta tafi gidan wata aminiyarta wacce ta jima tana mata huɗubar ce ɗan kan cewa ta mori kyanta, ta ƙyale wani Abdallah, ta tsaya ta nace masa baya cinga samari nan da alhazawa na son ta ido rufe. Dukkan hidimar ranar ita ta karɓe ta, don Inna Wura da Abdallah na gurin tsoho Alhaji wanda ya sauka ƙasa Najeriya da misalin 12 na rana. Ta yi mamakin ganin Hisham shi ma ya iso a ranar. "Ina sane da ranar dawowar tsoho Alhaji, a lissafe nake Maryam. Abdallah na raina, da shi nake kwana, da shi nake tashi." Ya ce, "Abdallah na raina Maryam, da shi nake kwana da kuma shi nake tashi a koyaushe." Kwarai ta gaskata haka tun da gashi ta ga zahiri. Gidan cike yake da jama'a 'yan sannu da zuwa wanda ba su samu sararawar gidan ba sai zuwa la'asar. Tsoho Alhaji, wanda asalin sunansa Muhammad, dattijo ne mai karamci, natsuwa gami da cikar kamala. Dattijo ne da ya amsa sunan dattijo, ba wai muna dattijo ba.
Dattijo ne wanda kallo ɗaya za ka yi masa kwarjininsa ya cika maka idanu. Yadda matarsa Fatima Inna Wura ke da kirki, haka shi ma yake da shi. Murmushi ya saki har ta ɗan fidda sauti bayan ya gama jin bayanan Maryam da Abdallah, Hisham har ma da Inna Wuran. Ya ce insha Allahu in dai har sammun ne, bi iznillahi na bada nan da kwana 7 zaka warke. Zaka miƙe daram Abdallah, zaka taka da ƙafafunka. Komai ya zo ƙarshe. Zan yaba miki Maryam, domin kuwa kin yi namijin ƙoƙari ƙwarai da gaske. Tunda Wura ta gaya min ba haka kuka zo ba. Kamar yadda na ji bayanai daga bakinki na abubuwan da kika dinga yi masa na addu'o'i gami da shafa masa ayoyi, addu'ar ayoyi, abu ne masu matuƙar kyau da gaske, sannan masu tasiri ƙwarai da gaske wajen ruguza sihiri, ko da kuwa wani iri ne, bi iznillahi ta'ala. Ya ce yanzu akwai wasu magunguna da saiwoyi wanda Allah ya hore min sanin su. Yau ba sai gobe ba zan fara haɗa sai guri guda insha Allahu. Ya ce insha Allahu baka wuce kwana 7 ka warke Abdallah, ka ci gaba da ƙara haƙuri. Wannan wace irin jarabawa ce Allah ya yi maka don ya gani shin zaka gode masa ne ko zaka butulce masa.
A baya ya maka duk wata nasaba na ilimi, dukiya, kyau gami da gata. A yanzu kuma sai ya ƙwace abinsa, ya yi ne don duk ya jarabce imaninka. To alhamdulillah, don ga dukkan alamu ka karɓi dukkan wata jarabawa da ya yi maka. Kuma ina maka kyakkyawan samun kyakkyawan lada. Kuma ina maka kyakkyawan samun cikakken lada. Cike da girmamawa ya dukar da kansa yana faɗin na gode matuƙa Alhaji. Allah ya ƙara girma, Allah kuma ya ƙara lafiya gami da nisan kwana. Haka Hisham da Maryam suka bi sahun taya shi godiya. Dattijon ya dubi Inna Wuro yana faɗin mu je ki taya ni duba kayan nan, don na san yanzu kin canza musu guri. Ba tare da ta ce komai ba ta miƙe gami da bin bayansa. Hannun Hisham Abdallah ya kama ya riƙe, yana faɗin ka taya ni murna abokina, domin kuwa na kusa angwancewa.
Ɗan satan kallon Maryam ya yi, Abdallah har yau baka da kunya. Hisham ɗin ya ce Abdallah har yau baka da kunya, ni kake ma irin wannan magana? Ya dube shi a hagunce, to akan me ba zan maka ba? Rashin aure fa masifa ne abokina, ban sani ba sai yanzu. Cikin rashin fahimta yake dubansa ya ce like how? Kana da mata kana kiran rashin aure a kanka? Ya ce neman wani auren nake a cikin garin nan Hisham, na wata 'yar Fulani. Wani irin kallo Hisham ɗin yake masa. Ya ce kanka ɗaya kuwa Abdallah? Abdallah ya ce tunda an ce ba a yi na cusa kai, matar ta ce ba ta yi, za a mata dole ne? Ya faɗa ƙwayar idanunsa na sauya kala, domin kuwa da alamun abin da yake faɗa ɗin na taɓa zuciyarsa. Ya ce kuma a shekaruna ba zan iya zama babu mace ba, domin kuwa kai ka sani daɗin ma rakawa ake yi. Duk da maganar ta taɓa Hisham, ya ji wani iri, amma maganar Abdallah ta ƙarshe ta so ta bashi dariya. Kafin ya ce komai, Mairo ta kwaɗo ɗan sallama bakin ƙofar ɗakin, wanda duk wunin yau bata shigo cikin gidan ba. Yawwa shigo, ga abokina za ku gaisa, cewar Abdallah. Ya faɗa yana duban Hisham ɗin. Cewar hakan ya sa ta ɗago labulen ta shigo, kanta a ƙasa alamun kunya. Gefe ta raɓe ta gaishe da su su duka, amma ban da Maryam, wacce da ƙyar ta iya amsawa a can ƙasan maƙoshi. Miƙewa mai ranta yi za ta fita, Abdallah ya tambaye ta ina zuwa, ta ce za ta yi ma Alhaji Tsoho barka da zuwa ne. Ya ce idan kin masa ɗin ki dawo, ina son ganin ki. Ta gyaɗa kai kana ta fice. Hisham ya bi ta da kallo. Sai da ta fice ɗin ga baki ɗaya kana ya dawo da kallonsa kan Abdallah. Ya ce wannan kuma wace 'yar filla ce haka? Murmushi ya saki irin mai haɗe da nishaɗin nan ya ce daina saurin yabawa, ita ce wacce na yi maka bayani. Ita ce wacce na gaya maka ina neman aurenta a ƙauyen nan. Wata guduma Maryam ta ji ta sauka a kan ƙirjinta gami da gangan jikinta. Komai nata ya mata nauyi, a hankali ta soma fisgar numfashinta, domin kuwa san ƙwace mata yake. Ta miƙe sama-sama tana iya jiyo sa'in sarsu shi da Hisham. Ganin tana niyyar fita ya sanya Hisham ɗin kiranta. Shi ɗin ma sama-sama take jin muryan shi, don haka bata bi ta kansa ba, ta lalubi hanya ta fice. Ba kowa tsakar gidan, kai tsaye ɗakin Inna Wura ta shige. Gadon irin na gadon ƙauye ne wanda ake kira da gadon bunu mai rumfa, ta haye can ƙurya ta takure.
Tana jin wani irin abu na mata yawo a cikin zuciya. Kuka take so ta yi ko za ta ji sanyi a cikin zuciyarta. Shin wannan shine kishin? Da gaske kishin Abdallah take? Su ne tambayoyin da ta dinga jefa makanta, ta kuma takura makanta sai ta fidda amsar nasu. Sake lafewa ta yi kan gadon Inna Wuro don matsa hawayen da ke ƙoƙarin fitowa daga kwarin idanunta. Tana jiyo maganganun mutane masu shigowa jifa-jifa domin yi ma tsoho Alhaji barka da dawowa. Har jin nata ya ɗauke ga baki ɗaya, wani nauyin barci ya yi awon gaba da ita. Katon fili ne da ke malale da korayen ciyayi wanda ake kira da grass carpet. Jifa-jifa kuma korayen furanni ne ke da shi ta tsakanin ciyawar. Iska ne mai daɗi ke kaɗa figigiyar rigar da ke tare da ita, wacce ba ta da nauyi ko kaɗan sai santsi, kamar yadda gashin kanta ke ta yawo tsakanin kafaɗarta da kuma fuskarta. Ɗauke take da faranti fara ƙar wanda a kan shi kofuna ne ƙwara uku da jug a hannunta wanda yake cike da madarar shanu. A hankali take tafiya, yana daga nesa cikin fararen kaya. Hannunsa na harɗe a kan ƙirjinsa, dukkan wani hankali nasa da tunaninsa ya ɗaura a kanta. Kyakkyawan murmushinsa kaɗai ya sa ta manta inda take har izuwa lokacin da ta ƙaraso gabansa ɗin. Hannu ya sa ya janye faranti, ya amshi farantin, ya ajiye a tsakiyarsu, kana ya riƙo hannunta. Ya ce, "Maryam." "Na'am," ta amsa masa kanta a ƙasa. Ya ce, "Maryam, ki kalle ni tun kafin na zauce," ya faɗa ƙasa-ƙasa, yadda daga shi sai ita ɗin kaɗai za su iya jin abin da ya faɗan. Babu musu ta ɗago kanta, idanunsu suka mannu da na juna. Kallon juna suka shiga yi babu ƙaƙƙautawa, tamkar za su haɗiye junansu. Kowanne na ganin zallar ƙauna ƙarara cikin idanun ɗan uwansa. Shi ne ya fara buɗe bakinsa ya ce, "Maryam, kin san yadda nake jinki a cikin raina kuwa?" Ya faɗa yana tura hannunta cikin ƙirjinsa bayan ya ɓalla maɓallan rigar nasa. Take tafin hannunta ya manne da fatar ƙirjinsa. Ya ce, "Kina iya jiyo bugun zuciyata a haka?" Kai ta gyaɗa masa haɗe da murmushi, domin kuwa tana jin yadda zuciyar sasa ke ta faman pat pat pat. Kai ya girgiza mata ya ce, "Abin da kika ji yanzu bai kaso 1 cikin kaso 100n da nake ji a cikin zuciyata ba a game da ke. Idan da zan iya, da na ciro miki zuciyar na aje miki ita kungurungun, wataƙila kya iya gano kaso 50 cikin 100n da nake faɗa miki ɗin. Ragowar 50 ɗin kuwa sai ni ga Allah, sai ni da Allah." Ƙayataccen murmushi ta sakan masa tana sadda kanta ƙasa. Da sauri ya ce, "Ɗago ki kalle ni da kyau, Maryam, domin kuwa kallon da kike min kawai na rage raɗaɗin da nake ji." Bata mai musu ba, ta ɗago ta ci gaba da kallon nasa, fuskar ta ɗauke da murmushi. Ya matso kusa da ita har suna shaƙar numfashin juna. Ya ce, "I love the look in your eyes, Maryam." Murmushin ta kuma yi tana ɗan kawar da fuskarta. Ya ce, "I love your smile, Maryam, ke ɗin ta daban ce." Ya ce, "Ke ɗin ta musamman ce, make me feel safe and secure. Ban damu da duk wani abu na rasa ba matuƙar aka cire mami idan har ina tare da ke." Ya ce, "Ban damu na rasa komai nawa ba matuƙar ka cire mami idan har zan kasance tare da ke. I know you will love me for who I am." Ya ce, "Please Maryam, tell me kina so na. Ki ce kina son Abdallah." Idanunta ta lumshe, kana ta buɗe tattausan labbanta. Ta ce, "Abdallah, eh, yes, ina jinki. Abdallah, ina, come on baby, ina jinki. Abdallah na am." Sai ta ji amsar ta ƙarshe tamkar a zahiri ne ba a mafarki ba. A hankali ta fara buɗe idanunta domin tantance inda take. Yana zaune sosai a kan kekensa da idanunsa a kanta, tamkar wanda ya samu hoto. A firgice ta tashi ta zauna dirshan a kan gadon Inna Wuran tana mai mutsike idanuwa. Ya ce, "Me na yi miki da kika zo kina mafarki da ni? Kin tada mana hankali, muna ta neman ki har tun la'asar, gashi har mangariba ta gabato."
Gashi har magariba ta yi, ana shirin yin isha, ashe ke mafarki na ma kika zo kina yi. Ya faɗa fuskarsa ɗauke da murmushi wanda sai ka kula sosai za ka gane shi kwance akan fuskarsa. Haushin kanta ya kama ta, kunya sosai ya dirar mata. Kada dai a ce kama ta yi tana ambatar sunansa. Kai, amman kam da ya gama da ita. Duk da ba haske ba ne tarwai a cikin ɗakin, amma sai da ta harare shi. Ta ce, wa ya damu da kai da har zai yi mafarkinka? Kai kaɗai ne mai sunan? Hannayensa ya ware na alamun ba ruwana, na alamun ba ni na karzo man ba, rataya ma ba ni aka ba ba. Kuma ni ɗin ma na daɗe da sanin ba a damu da ni ba. Tsabar haushina ne ya sa kike ambatar sunana a cikin mafarkin naki, a cikin yanayi na shauƙi ko? Ya tambaye ta yana tsatsare ta da kallon nan nasa. Bata san me za ta ce masa ba duk da barazanar kare kan nata da take yi. Sai kawai ya juya kekensa zai fita yana dariya ƙasa-ƙasa. Ko yanzu kasuwa ta tashi, ɗan koli ya ci riba. Na ba da darasi, Abdallah ba rago ba ne. Ki faɗi abin da ke ranki, idan ya kama na taimako ne sai a taimaka miki, ya faɗa gami da ficewa daga cikin ɗakin. Ba ƙaramin kulwa ta yi ba, ya aka yi ya sake ma ya kama ta tana mafarkinsa. Ta ciji yatsa tana da na sanin ma yin mafarkin gaba ɗaya. Ta ciji yatsa tana da na sanin ma yin barcin gaba ɗaya. Haka ta sauka daga gadon ta zo ta wuce su suna zaune abinsu. Hisham, Tsoho Alhaji, Inna Wuro da Abdallah. Garwashi ne da wasu magunguna a gaban Tsoho Alhaji, wanda daga dukkan alamu haɗe-haɗen Abdallah ne. Ta je ta ɗauro alwala tana jinsa yana ba su labari, yana ce musu gadonki ya je tana naushe miki inna. Ta ji laushin katifa sai barci sai mafarki take barkatai. Jama'a, bari mu tara domin ci gaba da sauraron wannan ƙayataccen labarin. Idan ba ku yi subscribe ba, ku danna domin kasancewa da mu a koda yaushe.